Ina so in baka, in soma maka daga diddigin yadda aka soma har muka zo ADA.
Baƙonmu a yau shine Dr. Umar Ardo, wanda shine mai masaukin ƙungiyar nan da ke neman rijista ta All Democratic Alliance. Dr. Umar Ardo, barkanmu da warhaka.
Barka dai, Ambassador.
To,
Na yi farin ciki da zama da kai.
To, na gode ƙwarai da gaske.
Insha Allah.
To, yanzu kana jam'iyyar ku ta All Democratic Alliance.
ADA.
ADA. Wace jam'iyya ce, kuma ya aka fara ta, kuma yin bukatunku?
To, na gode. Wato ita jam'iyyar ADA ba ta sami rijista ba, amma muna kotu. Kuma an yi adjourning shari'a don a yanke hukunci. Yanzu muna jiran yanke hukuncin kotu ne. Ba ba mu rana ba, muna ƙayyada kowane rana, maybe alkali zai ce ku zo yau za mu yanke shari'a. Kuma insha Allah muna fatan mu samu nasara a shari'a in an yanke. Ina so in baka, in soma maka daga diddigin yadda aka soma har muka zo ADA. A watan March da ya gabata na 2025, na rubuta wani ɗan article akan yadda 'yan adawa ya kamata su tuntubi siyasa na zuwa 2027. So wa'ansu suka karanta, sai suka zo nan suka same ni, suka ce ai sun ji daɗin yadda muka yi wannan abun, kuma za su yi wa 'yan adawa magana, especially shi shugaban 'yan adawa, Wazirin Adamawa Atiku, mu zauna da shi. Na ce ba komai, tunda ni Atiku yayana ne, kuma mun yi aiki da shi, muna da ɗan saɓanin ra'ayi, amma na ce to bismillah. So suka yi mishi magana, so ya ce in zo. So muka je muka zauna mu kusan bakwai a ofis nashi, da senatoci da tsoffin gwamna da kuma ga sunan da mu bakwai. So na fassara abin da dalilan da na kawo. So sai tashi ya je buɗe wani file, sai ɗauko wani document, sai zo bani. Da na duba, na ga strategy na jam'iyyar adawa ne. I think bai wuce pages guda uku ko huɗu ba, ya ce in karanta. So na karanta. Abunda suka nufi, abunda wannan takarda ya kulla shine yadda za su tunkari gwamnatin Tinubu a 2007 don su sami cin nasara.